Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Zan Rayu da Ke, wallafar Firdaus Musa Freedom, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan baka manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji da ƙyar ta samu ta wanka tana kuka, sai ta ɗaura tawul ta sa fan, sannan ta ƙwala mishi kira cikin muryar kuka, don yanzu ba laifi jini ya rage zuba sosai. Kawai idan ta kwanta bacci ne take ɓata jikinta. Ko ga kike ko ciwi, ya faɗa yana kallon ƙwayar idanuwanta. Shiru ta masa tana tura baki. Bisa abu na sallah ya ajiye, ta ɗauko mata jallabiyar da ya cire ya saka mata tare da hijab, sannan ta yi sallah daga zaune don ƙafafuwanta ba sa iya tsayuwa. Nan ne muka tsaya, yanzu ka za mu ci gaba. Kawai sai na gajiya ta kwaso wani uban zagi ta yi. Tana motsa ni cewar Anti Fati da ke tsaye pediatric tana waya da Hajiya. Sai aka yi ya kuma Hajiya ta faɗa cikin zaƙuwa. A sanye ta ce, sai na kai shi asibiti. An yi asarar ki Fati wallahi. Na Zubaida, dan a gida na haife ki da sai in ce musanyi aka yi mana a asibiti. Banda kina daluwa ba za ki iya ƙarasa shi ba a ɗakin. Hajiya, sai da fa na tattara masu aiki sannan ya fara motsa hannu. Ta ya zan ƙarasa shi gaban mutane? Ke ai ya ƙarasa ki don ubanki. Ta faɗa tare da kashe wayar. Tana sababi ita kaɗai. Fadila da ke zaune ta kalle tana faɗin, shi Abdulmalik ɗin ba za ya dawo ba tun da boka ya ce jiya za ta rasu. Afisa ta ce, sai ki kira shi ki ji don ubanki. Kina ganin wannan banzan uwar taki tana neman jamin asara, kina kira min wani Abdulmalik can. Taɓa baki Fadilan ta tana faɗin, kowa tashi asarar yake gani, har da miƙewa ta bar falon. Abba kam yana kwance sanye da oxygen. Likitan ya shigo za ya ɗibi jinin shi, wanda kusan sau uku kenan ana shigowa ana ɗibo da ido tare da riƙe hannun likitan. Yana mishi alama da ya cire mishi oxygen ɗin. Da mamaki likitan ya cire yana kallon shi. Mutumin da aka kashi ana kiran ya mutu, amma ya buɗe idon shi tar yana kallon shi. A sanye Abba ya ce, ka fita ka faɗa musu na rasu. Akan me? Ya tambaya a razane. Haka suke so doctor. Dan Allah ka faɗa musu, za ka ga farin ciki kwance a fuskar wadda ta kawo ni. Me yasa kake so ka ce ka rasu Alhaji? Kar ka damu. Ya faɗa a sanyaye. To idan suka buƙaci gawar ka fa? Ya ja mishi tambayar. Sai ka ba su wadda aka nemi mai ita aka rasa. Ya faɗa kai tsaye. Yar dariya likitan ya ce, Alhaji ba su san ka ba ne da za mu ba su gawar wani, sannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Shi ma dariya mai cire sana ya ce, akan abin duniya suke neman halaka ni. Abin da ni na tara da gumina ba wani ya bani ba. Matar da ta kawo ni da kaina tana waya da mahaifiyarta akan za su zuba min magani a abinci na mutu. Shine ban ci abincin ba, sai na pretending kamar na ci. Sai da tara mutane sanar fara motsa hannu har aka kawo ni nan. Akwai aibu dan na ce ka faɗa musu na rasu? Ya ƙara she maganar murya na rawa. Cikin tasa ya ce, I will prefer anything Alhaji. Zan ba su gawar da aka riga aka naɗe da linkafani tare da rufewa kaɗai za su yi. Sannan wancan criminal act ne, dole a shigar da su kotu. Na riga na shigar da ƙara likita. Good Alhaji, amma yaushe ka yi reporting ko ka saka wani ya maka hof ka bayar da evidence naka? Yar dariya ya sake ya ce, court ɗin ba ta buƙatar wani evidence. Gaban alƙali aka yi komai, kawai mu jira lokacin da za su karɓi hukuncinsu. Girgiza kai likitan yayi cike da tausayi sannan ya fita ya sanar da su Anti Fati cewa wanda suka kawo ya rasu, sannan za su shirya gawa za su ba su zuwa anjima kaɗan. Kafin lokaci kaɗan asibiti ta cika da mutane, masu kuka na yi, masu dariya na yi, ciki har da mutanen Jebi da family na Maryam. Granny kaɗai ce bata sani ba. Idan aka ce Maryam ba ɗiyar shi bace, babu wanda zai yarda a gurin. Yadda take kuka na fitar hankali. Mom ɗin ce ta fusge wayarta ganin tana neman kiran Safina. Gurin tare da faɗin, Maryam, ba kya son Safina ne? Cikin kuka ta ce, ina son ta mommy, abbanta ne fa ya rasu. Shine ba za a bari na faɗa mata ba. Idan har kika faɗa mata haka Maryam, ba kya son ta, sannan ba za ta taɓa mancewa da ke ce kika faɗa mata mutuwar abbanta ba. To mommy, ba na faɗa Abdulmalik ko addu'a su mishi dan Allah. A sanyaye ta miƙa mata wayar. Ringing ɗaya ɗauka na faɗin, mun yi fushi tunda sai ya taka kira mu. Abba Abdulmalik, ta faɗa cikin kuka. A ruɗe ya ce, me ya same shi Maryam? Kai tsaye ta ce ya rasu. A razane kalli Safina da ke zaune Tsakiyar gado tana gyam. Suna haɗa ido ya saurin barin ɗakin ya fita waje tare da yanke wayar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya dinga maimaitawa har ya dawo nutsuwar shi. Kamar yara ya tsugunna bakin ƙofar ɗakin yana kuka. Sai da yamma isar shi sannan ya goge fuskar tashi ya koma ɗakin. Tara baki tai tana faɗin, dawa kake waya? Murmushin yaƙe ya ce, da sweetheart ita. Taɓa baki tai ba tare da ta ce komai ba. A hankali ya matso ya zauna saman gadon tare da janyo ta jikin shi. Sorry, ya furta da zance biyu. Tuyi gobe mu koma gida ko? Ya faɗa a hankali. Murmushi ta ce, kai ma ɗin ka gaji ko? Ciwo da ita yana faɗin, kalle ni Safina. Kar ki kuma faɗin kalmar na gaji a bakin ki, kin ji ko? Kada kai ce a hankali tana kallon fuskar shi. Wayarta ta yi ƙara, ganin sunan Jebi ya sa shi saurin kai hannu ya ɗauka. Ba da ce mishi komai ba sai bin shi ta da kallo. Kamar jira yake a ɗauka ya ce, baby sorry, Abba ya riga mu gidan gaskiya, ki dawo gobe. To Abdulmalik, ya faɗa a taƙaice tare da datse wayar yana girgiza kai. Lallai jahilci mugun ciwo. Da tare suke aka zai faɗa mata rasuwar mahaifinta kamar yana faɗa mata rasuwar wani mai shagon unguwarsu. Lallai baby dum ne, ya faɗa a hankali. Me ya faɗa? Ta gatse mishi tunani. Cewa yana da mishi da matar shi, ya faɗa yana murmushin yaƙi. Sai ka ce mishi me? Ta faɗa a hankali. To na ce mishi ciwi. Ya ƙarashe magana yana yaƙe. Ita ma murmushi ta a hankali ba tare da ta ce komi ba. Cikin mintuna kaɗan aka haɗa musu gawar da za a ba su suka tafi. Likitan ya kama yana faɗa Abban cewa akwai wata yarinya da ke kuka kamar ranta zai fita waje. Yana faɗin haka Abba ya gane Maryam ce. Ce ma likitan ya kira mishi ita a sirrance. Family ɗin Maryam likitan ya tsaida har sai da su Anti Fati suka tafi. Sannan ya shiga da Maryam ɗin ofis ɗin inda Abba ke ajiye. Dafa ƙirji sai tana waro ido tana faɗin, Abba ko fatalwar shi? Abba dai Maryama, ya faɗa ɗauke da murmushi tare da miƙa mata hannu. Likitan ta kalla ta ga ita yake kallo ɗauke da murmushi. Sai ta tabbatar da Abban ne zaune. Ta gado ta matsa kusa da shi tare da tsugunna gaban shi. Cikin kuka take faɗin, Abba suka ce ka rasu wai. Ba rasu ba Maryam, kin ji, amma a gurinki. Ya faɗa cikin sigar lallashi. Abba, Anti Fati mata ɗauka ka rasu. Sai kuka take. Bari na kira ta na faɗa mata da daina kuka. Kul Maryam, a gurinki kaɗai nake a raye, kin ji ko? Kar ki faɗa kowa ban rasu ba. To Abba, me yasa? So suke na rasu Maryam, shi yasa na ba su su ci abin da ke cikin duniya. Kamar yadda ya ɗauki Safina ya, haka ya ɗauke ta, bai ɓoye mata komai ba. Kuka ta dinga tuna Allah ya isa Anti Fati. Me Abba da Besti suka mai? Rasuwar ta tara mutane yadda ba a tunani. Wasu na baƙin ciki, wasu na farin ciki. Abba kam daga asibiti tasha ya nufa, ya shiga motar Kaduna. Takardun da Akul Abba ya kai wa Hajiya ta zube su saman gado tana dubawa. Zobe, duba mu waɗannan takardun, na uban mai wannan yarinya ta ɗauko? Ta faɗa lokacin da ɗaga wata takarda da ke ƙumshe da kuɗin da kamfani ya bayar bashi. Wannan ai takardar bashi ce da Alhajin ya bayar. Cewa Anti Zobe tana hararar takardun. Tab, za ki gani Hajiyanmu, babu ta gida a nan don duk irinsu nake gani. Watsa takardun suka yi ƙasa amma babu takarda ko da fili a ciki. Daga ta kuɗin da ya bayar sai ta kuɗin da aka biya shi. Ciki har da takardun Safina na primary school. Cikin bacci ya ji ana kissing lips ɗin shi na ƙasa. Kai hannu yayi ya bugi bakin shi tare da gyara kwanciya. Jiya an dalla mishi mari da ƙarfin tsiya. Ya miƙe a zabure yana waige-waige riƙe da kunci. Uban waye ya mare ni? Ya faɗa cikin jarumta amma zuciyar shi harbawa take da ƙarfi. Can an yi shiru ya sa shi miƙewa yana waige-waige ya fita daga ɗakin. A falo ya iska mom ɗin shi tana kallon. Ganin yana waige-waige sa ta kallon shi da sauri tana faɗin, lafiyar ka son? Kai tsaye ya ce, ina fi lafiya, wani shege ya mare ni ina bacci. Yar dariya tana faɗin, mari kuma Jebi? To gaskiya babu wanda ya shiga ɗakin ka yanzu. Ko dai mafarki ka yi? Tsaki ya je yana faɗin, da Allah ni mom ban san jikina ba ne? To ba wani mafarki. Mari na aka kuma wallahi sai na mari kowa na gidan nan yau. Allah ya baka haƙuri, ta faɗa kamar tana tsaron shi. Miƙewa ya tattara duka 'yan aikin gidan daga tsofaffi har yara ya dawo falon. Babu laifin zaune babu na tsaye. Ya bi su da marika bibbiyu bai ɗaga kowa ƙafa ba. Sannan suka miƙe suka tafi cike da takaici. Dama kuma idan da sabo sun saba da halin shi. Da gaske gobe za mu tafi gida? Ta faɗa a hankali tana kallon gefen shi. Eh Tuwi, ki haƙuri kin ji ko? Ya faɗa tare da kwanto da ita jikin shi. A hankali ta ce, to me yasa Abdulmalik? Kira na aka yi, Baffa baya lafiya. Ko ba kya son koma mu zauna a nan Tiwi? Ya faɗa cikin sigar lallashi. Girgiza kai ta a hankali ba tare da ta ce komai ba. Wayar shi ta ringing, ya sa hannu ya ɗauko. Ganin sunan Abba a jiki ya sa shi miƙewa a hankali tare da zare ta jikin shi ya sauka saman gadon. Bin shi ta da kallo a sanyaye, idanuwanta suka cika da ƙwalla. Ta saba gabanta yake waya, amma daga jiya zuwa yau ya canza gaba ɗaya, sai ya fita yake ɗaukar waya. Hawaye.
Suka cika mata ido, ta saka bayan hannu ta share. Wani gefe na zuciya take faɗa mata ko dai shi ma ya gaji. Sunan Allah ta furta a hankali kamar yadda ta ji yana yi, tare da kifa kanta a filo. Ta saki kuka mara sauti. Yana ɗauka ya ji muryar Abba. A kiɗime yake tambayar shi ɗin ne koko wani? Ni ne Abdulmalik, Abba ya faɗa cikin sanyin murya. Abba kuma Maryam? Datse mishi magana ya ce, ta ce maka na rasu ko Abdulmalik? Gyaɗa kai yayi kamar yana kallon shi. Shin kanshi Abban ya san mamaki ne ya sa Abdulmalik ɗin kasa magana. A hankali warware mishi komai tare da faɗi, ina Maharaja Hotel yanzu haka a Kaduna. Sun daɗe suna magana sannan ya kashe wayar. Cikin farin ciki ya kama ɗaki. Shi kanshi ya gode wa Allah da bai faɗa mata ba. To da yanzu sai ya ce mata me kuma? Ya tabbata ko gabas da gudu za ta haɗu ba za ta yarda ba. Cikin shauƙi ya kira sunanta, banza ta yi mishi tana kukanta ƙasa-ƙasa. Shi ma bai tsammaci za ta amsa ba. Ya matsa jikin socket ya saka caji, sai ya shiga toilet ya yi wanka. Ya fito yana ‘yar waƙa a hankali. Tsaki ta sake da ƙarfi tare da ƙara sautin kukan nata. Ido ya cike da mamakin ta ya matsa na faɗin, Tuwi, kukan me kike? Ɗago fuska ta yayi ya tsaya yana kallon ta. Ganin bilhaƙi da gaske kukan take, kuma da alama ba yanzu ta fara ba. Don daga yanayin idonta zaka gane ta daɗe tana yin shi. Ya salam, Tuwi na, me aka yi miki? Sorry, bar kukan ki faɗa min me ke faruwa, ko na miki laifi ne? Ya ƙarashe magana cikin sai ga lallashi. Rungume ta yi sosai yana lallashinta, amma ta ki daina mishi. Lokaci guda ya ruɗe, idanuwan shi suka yi jajir. Tuwi, baki lafiya ne? Banza ta miki ta ci gaba da kukanta a hankali. Look, dan Allah ki min magana kin ji Safina, me ke faruwa? Wani gurin ke miki ciwo Tuwi? Ganin yana niyyar yi mata kuka ya saka ta buɗe baki a hankali ta ce, ka gaji Abdulmalik. A ruɗe ya ce, da me na gaji Tuwi? Da an daina mishi kanta tana kallon ƙasa. Kaɓar da ta yi da sauri yana kallon ta. Sannan ya ce a sanye, ni na faɗa miki na gaji Tuwi? Har ga Allah baya son wannan kalmar ta gajiya tana fitowa. Look Safina, wallahi billahi azim, kin ji na rantsa miki da Allah ban taɓa gajiya da ke ba. Ya faɗa a hankali. A hankali ta ce, ka gaji mana. Rantsa ido yayi da sauri ya buɗe suna faɗin, kalli ni Safina, an rantsa miki nai fa. Shiru ta masa tana kallon ƙasa. Ɗaga fuskar ta yi haɗe da tashi yana kallon cikin idonta. A hankali ce, kin yarda ban gaji da ke ba? Girgiza kai ta alamun a'a. A sanye ya sake ta tare da miƙewa yana kallon ta. Kayan shi ya fito ya saka ba tare da ya ce mata komai ba. Ya ɗauki wayar shi ya bar ɗakin. Cikin ta yi bala'in sanyi, ta bi bayan shi da kallo. Bayan minti kaɗan ya dawo riƙe da leda a hannun shi. Ajiyewa ya ɗauko plate, sannan ya dawo ya juye kebabs ɗin a ciki ya miƙa mata ba tare da ya ce komai ba. Ƙin karɓa ta yi ta mayar da kanta ƙasa. Ko ba a faɗa mata ba ta san fishi yake da ita, tunda bai taɓa mata haka ba. Gaban ta ya je ya ajiye mata plate ɗin ya juyo da niyyar tafiya ji ta riƙo hannun shi. Tare da sakin kuka hankali tana faɗin sorry. A sanye da ya zauna tare da riƙe kafaɗunta yana kallon fuskarta. Hannu ya saka ya share mata hawayen sannan ya ce, ya isa hakan nan kin ji ko? Wallahi ba na ƙaunar wannan kalmar na fitowa daga bakinki. Dan Allah ki daina Safina. Kada kai ce tare da kwantar da kanta jikin shi ta yi lamon. Tashi ki ci abinci kin ji ko? Ya faɗa tare da ɗago kanta. Wayar shi ta fara ringing, ya miƙe na faɗin, bari na dawo kin ji Tuyi. Hannun shi ta riƙe gam ta yi rarra da ido. Da wa kake waya tun ɗazu kake fita? Ta faɗa har da guntun hawayenta. Haka kawai ya samu kanshi da farin ciki tambayar da ta mishi. Shirin da yana kallon ta yasa ta saki hannun shi tare da komawa ta kwanta. Abba ne Tiwi, ya faɗa tare da ɗago ta. Bata kalle shi bata ce, shine kuma sai ka fita? Buɗe idon ki ki kalle ni Safina. Dama shi yasa kike kuka ɗazu? Ya faɗa yana aika mata da sanyayyen kallo. Buɗe idon ta tana kallon shi da fararen idanuwanta, wanda kada ta yi kuka mintuna kaɗan za su juya su koma fararen su. Tun daga farkon wayar shi da Maryam har zuwa wayar da suka yi da Abba ya faɗa mata cikin nutsuwa da sigar lallashi. Abin da yake gudu shi ya faru. Don kuka ta saka mishi bata yadda da abbanta na raye ba, ita bata yadda. Baki yarda da ni ba Safina? Ya faɗa kamar zai yi kuka. Fuskar shi ta riƙe da hannayenta tana girgiza mishi kai. Abba na Abdulmalik, take faɗa kamar numfashinta zai bar jikinta. Wallahi Allah yana raye Safina, bai ci abincin da ta bashi ba. Ni dai ban yadda ba, kai ni gurin Abba na, ce kaɗai nake da shi Abdulmalik, dan Allah. Wai shi ɗauko kira Abban. Aka yi rashin sa'a, wayar tashi a kashe, abincin ma ƙin ci ta. Dole ya tafi ya nema musu private jet da zai mai da su gida da safe. Ko da ya dawo, kukan take kamar ranta zai fita. Ƙasan kafet ya zauna tare da ƙura mata ido kamar wasa. Ya ji hawaye yana bin kumacin shi. A hankali ta sako daga saman gadon tare da dawowa kusa da shi ta rungume shi sosai tana faɗin, ina son Abba na Abdulmalik, shi kaɗai nake da shi sai Granny. Mami na ta rasu, sannan Hassana ta ma ta rasu ta bar ni.
Don Allah ka kira min shi Abdulmalik. Rungume ta yi sosai yana ƙara kiran namban Abba. Ji da ya ta shiga ya sa shi ɗago ta tare da kanga mata wayar a kunne. Sun kusan awa 2 suna magana da Abba. Banda lallashin ta babu abin da yake. Da ya ta yadda ta ajiye wayar, sannan ta kalli Abdulmalik ɗin ta ce, "Anya Abba na ne Abdulmalik?" Ko kako da dariya ya rasa abin da ya jace yi. Idan ta gama waya da shi, amma take tambayar ta kashi da gaske. Harara ya sakar mata ya ce, "Ban sani ba." Hawaye gani sun taru a idon ta, ya saurin rungumo ta na faɗin, "Allah ya baki haƙuri tuyi. Wallahi shine ko ana yin muryar mutum sak ne." Girgiza kai sai a hankali, duk da hakan bai sa hankalinta ya kwanta ba. Ta miƙe ta fara haɗa musu kaya. Da cewa na yi, "Tuyi, tashi ki je can ki dawo, ko ka za ki saka min ki ce kafar ki za ta karye," ya faɗa yana kashe mata ido. Littafin da ke hannunta ta wurgo mishi cike da kanya tana faɗin, "Ai kai ne kake cewa ba na iyawa, ko na ce na warke." Ta ƙarashe magana tana tura baki. "Ba wani nan, ke dai kawai," ya faɗa yana kwaikwayon muryarta. Har shi cikin salo da jan hankali, sannan ta cije lips ɗinta na ƙasa ta ci gaba da abin da take yi. "Wallahi zuciyata ke masifar tashi kwana biyun nan," cewar Hajiya tana yatsuna fuska. "Ki sha magani mana Hajiyar mu," cewar Anti Zobe da ke ƙoƙarin ɗaukar gyalenta da ke saman gadon Hajiya. Sannan ta ce, "Bara mu je mu dawo, don na lura Fadila ba za ta bar ni na zauna lafiya ba in dai ba ganin yaron nan ya dawo ta fa." Ba ta fuska ta tana toshe hanci sannan ta ce, "A dawo lafiya. Boka, ka tabbata ta rasu kuma yaron nan har yanzu bai dawo ba?" Anti Zobe ta faɗa da ke durƙushe gaban boka. Dariya yana faɗin, "Ta daɗe da mutuwa, dan aljanun da muka tura mata ba ƙanana ba ne, suna tafiya ne da wuta. Duk wanda suka raɓa sai sun ƙona shi. Maganar dawo shi kuma, yarinyar ta shigo mu duba ta, yau ɗin nan zai dawo in dai buƙatar mu ta biya." Ya ƙarashe magana yana kallon ƙirjin Fadila. Sai duka biyun suka miƙe daga tsugunnan da suke, suna kallon shi cike da tsoro. Anti Zobe kan ba ta tunanin za ta yarda boka ya mu'amala da ɗiyarta. Haka ita Fadila ke ji, ba za ta iya yarda wannan ƙazamin ya riƙe ko da hannunta ba. "Ki jira mu daga waje," cewar bokan yana nuna Anti Zubi. Kallon uku saura kwata Fadila ta mishi cike da jarumta ta ce, "Idan ta jira mu, ka yi uwar mai da ni." Kafin ta rufe baki Anti Zubi ta amshe, "Fice mu da Fadila, wallahi ba zan taɓa yarda wannan mummunan halittar ya kusance ki ba. Har yanzu ina son ki, ban shirya kwasar takaici ba." Dariya ya saki da ƙarfi ce, "Ita uwar taki da ta yarda na kusance ki ba ta ƙaunar ki ne?" Fadila ta ba shi amsa cike da tsiwa, "Uban me ya shafe ka da uwata da uwarta? Wannan ita ce ta ji za ta yarda, amma ita uwar ba za ta yarda ba. Dama sai da na faɗa wa Hajiya wannan tsinannen bokan babu abin da zai iya, amma ta nace ta ce ya iya aiki. Mami, dalla mu tafi tun kafin na kibar da shegun tukwanensa." Tun da boka ya yi magana jikin Anti Zubi ya sanyi, har sai da Fadilan ta ja ta za su fita sun dawo da hankalinta. Duka ɗakin ya ɗauki ihu kamar za tsage. Cikin wata irin murya bokan ya ce, "Je ki yarinya, ku tafi ke da uwar taki, mu ga me zaki amfara mata. Jelila, Jelili, ka saka mata mafi munin cuta har tsawon rayuwarta." A fusace Anti Zubi ta tana faɗin, "Ta Allah ba taka ba tsinanne. Kin san da Allah kika zauna?" Ya faɗa cikin karaji. Ɗan ƙaramin tulun da ke gefen hannun Fadila ta juya tare da take shi da takalmin tana faɗin, "Na fi ƙarfin ka tsinanne." Fashewar tulun ya yi daidai ƙarar da bokan ya saki tare da yanke jiki ya faɗi ƙasa. Wani jini ya fara fitowa daga jikin tulun yana nufar gurin da bokan yake kwance. Sannu sannu har ya mamaye ɗakin. Da sauri Anti Zubi ta fuski Fadila suka bar ɗakin suka faɗa mota. A motar maganar bokan ke yawo a kanta, kenan Hajiya ba son take batun da har ta bari boka ya kusance ta. Wani wawan burki Anti Zubi ta taka, ganin guguwa ta ya kan motar tasu. Addu'a ta fara nema amma duk sun subuce mata. Tun da dama ba iyawa ta yi ba, da ta ƙaƙaro. Inna na kafin mai rabbi na yaman abusan kam ɗarira. Cikin dake ta ce, "Mom, kar ki jira, ki tada mota mu tafi kawai. Aikin wannan shegen bokan ne." Bata rufe baki ba ta ji kamar ruwa na fita daga ƙarƙashinta. Da sauri da sauri. Aro ɗaya ta saka hannun ta lalaba pants ɗinta. Lokaci guda tana kallon mom ɗinta a kiɗime. "Mu je, kar mu tsaya," ta faɗa cikin tsawa. Kanna motar ta za ta fita cikin guguwar ta wuce kamar an fizgi motar daga hannunta. Haka ta ji. Sannan ta yi juyi da su cikin daji. Cikin kiɗima Fadila ke faɗin, "Mom, ki yi addu'a mana. Sannan ki riƙe motar, kin tsaya kina ƙwalalo ido. Allahumma inna a'udhu bika minal khubus wal kaba'isi." Abinda ta faɗa kenan tare da balle murfin motar za ta fita. Bala'in da suke ciki bayanin Fadil cewa, "Amma mami, kin ji kunya. Duk da bana zuwa Islamiyya, amma Umman Safina ta taɓa faɗa min wannan addu'ar shiga toilet ce." Kafin ta rufe baki Anti Zubi ta buɗe motar ta fice. Har lokacin motar bata daina juyi da ba. Don haka ta bi ta kafar Anti Zubi ta ci gaba da juyi a sama. Kusan minti 30 Fadil na ciki tana ihu. Anti Zubi kuma ƙafarta ta yi daga-daga.
Mota ta tsaya cak don kanta, sannan Fadila ta samu ta fito tana tangaɗi tare da kwarara amai. Bata lura da kafar Anti Zubi ba, ta zauna tare da tafa kafa tana riƙe ciki. Ihun Anti Zubi ta saki tare da janye kafar da sauri. Kallon kafar tana faɗin, "Mom, ai ke kika jawo kanki, da kin tsaya da kafar ki bata ji ciwo haka ba. Amma shi ne kika fito kika baro ni. Wato duk abin da zai faru da ni ya faru ko? Allah ya ƙara ai." Ta faɗa har lokacin tana amai. Jiya da kai Anti Zubi ta tana hawaye ba tare da ta ce komai ba. Ta ƙyar Fadila ta miƙe ta je bakin titi ta samu wani mai mota, aka dawo aka saka Anti Zubi, sannan suka tafi gida. Tsaki mai mota ya lokacin da Fadila ta fita yana faɗin, "Haba Hajiya, kin san kina da matsala kuma sai ki zauna min gaban mota." Kallon gurin ta sayan ta kalli bayan rigarta tare da sakin tsaki. "Zai ka aje motar ka ga idan ba a wanke maka ba, banza jarababbe. Sai ka ce ba a cikin jini uwar shi ta haife shi ba." Cike da mamaki ya ce, "Daga taimako?" Ba ta cira shi ba dai cikin gida. Ta bar Anti Zubi da mai motar ya fito ya juya tafi yana yaba rashin kunya na Fadila. Asibiti aka kai ta, cewa aka kafar ba za ta gyaru ba, sai dai a yanke ta gaba ɗaya. A sanyaye Hajiya ta ce, "A yanke." A Kaduna suka sauka, sannan suka kira namba Abba ya faɗa musu room number da yake. Safiya na ganin shi da ƙwace hannunta daga na Abdulmalik. Ta nufe shi da gudu ta rungume tana kuka. Shi kanshi Abba kuka yake kamar ƙaramin yaro. Abdulmalik ɗin ne ya jarumta lallashin su har suka shiru. Sannan Abba ya ce su tafi Katsina su sauka gidan shi. Ya faɗa mata inda ya ajiye key ɗin da inda takardun suke. Ya ce ta ɗauka. Shi ma na nan zuwa nan da wani lokaci kaɗan. Mota ɗaya suka ɗauka, daga shi sai ita a baya. Hancin ta ya ja da ƙarfi. Ganin tun da suka bar gurin Abba ba ta mishi magana ba. Yar ƙara ta sake cike da shagwaɓa, sannan ta kwantar da kanta a kafaɗar shi. Tana hararar shi ƙasa ƙasa. "Ciwi, na yi laifi ne?" Banza ta mishi ta limshe ido kamar tana bacci. Hannu ya saka ya shafi gefen wuyanta a hankali tare da mintsinawa. "Biyu kenan," ta faɗa bayan ta saki yar ƙara. "Ke ce Ciwi, kin ƙi kula ni," ya faɗa tare da kwantar da kanshi saman kanta. "Shine sai ka mintsine ni?" ta faɗa a hankali. Ta ki haƙuri. Shiru ta masa, ganin direba ya maido da hankalin shi kansu. Kamar yadda Abban ya faɗa, gidan shi suka sauka har da Abdulmalik. Da yake dare ne babu komai ƙofar gidan. Yana riƙe da hannunta har tsakiyar falon. Hannunta ya saki ganin Anti Fati tana sakawa daga saman bene tana waya. Kallon shi Safina ta tare da matsawa sosai jikin shi. Anti Fatin bata lura da su ba har sai ta sako falon. Sai ta lura da Safina. Ta yi saurin datse waya tana kallon Safina cike da tsoro. "Ke ce Safina, ke ce?" ta faɗa a ruɗe tare da nuna ta da hannu. Kwantar da kai ce tana jefa mata kallon sanda ce, "Na canza miki ne?" Kuka Anti Fati ta saki tana faɗin, "Baki canza fa Safina." Tawa baki ta tana kallon Abdulmalik. Kusa da ita Anti Fati ta matsa cikin kuka tana faɗin, "Safina, asirin mu ya tonu. Allah ya ɗauke mana Alhaji Safina. Kai can mu ɗiyata, kai can ki dai Anti Fati. Ubanki ya rasu. To me a ciki idan abba na ya rasu? Allah ya ji kanshi." Ta faɗa tare da jan hannun Abdulmalik suka shiga cikin ɗakin da Abba ke buɗe. "Shiga ki gani. Wallahi da gaske nake, Safina, ya rasu." Cewar Anti Fati tana jan majina. Rufe ƙofar suka yi. Wani baƙin ciki ya tare mata maƙoshi ganin an watsa komai na ɗakin, da alama takardun ake nema. Girgiza kai ta a hankali, hawaye suka biyo mata kumatu. Ya ce ta yi shiru tare da ɗora hannun shi sama lips ɗinta. Haɗiye kukan ta ta kama ta zauna tana kallon Abdulmalik da ke ƙoƙarin janye mirror ɗin. Anti Fati kam suna shiga ɗakinta. Ta shiga ta kira Hajiyarsu, amma har ta ƙara kira ba ta ɗauka ba. Jabi ta kira, cikin sa'a yana kusa, ya ɗauki wayar. "Safina ta da kuma ta warke Jabir." Abinda ta faɗa kenan ta datse wayar sannan ta fito waje. Fitowa suka ɗauke da jaka a hannun Abdulmalik. Da sauri Anti Fati ta tare tana faɗa, "Ina za ka da ita? Safina, me ya kika kwaso?" "Kuɗin sa ne da takardunsa," ta faɗa kai tsaye. Cikin ruɗu ta ce, "Ta yaya za ki kwashe kuɗin bayan ba ke kaɗai ke da gadonsa ba?" Ita kanta Anti Fati ce kamar an fisko maganar daga bakinta. To masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Zan Rayu da Ke, wallafar Firdausu Musa Freedom, wanda ni Khadija Hassan nake karanta. A madadin tashar White Float Multimedia da na ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Kumanta muradin zuciya za a ba ta tashar Wayin Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.